وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المحضر والتأتي بنظرة تأتي لنا بالزفر. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Muna gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala ya raya mu ya nuna mana irin wannan rana mai albarka. Wannan rana yau muna Asabar 22 ga watan Rabiul Awwal, hijira Annabi alaihi salatu wassalam shekara ta 1445, wacce ta yi daidai da 7 ga watan Oktoba na miladiya 2023. A wannan gida mai albarka, mai sirri, mai tarihi, gidan almarhum al'imam Ashaf Malam Yaqub rahimahullahu wa tagammadahu fi rahmatihi wa ridwani. Kamar bara muka samu zaunawa a wannan gida, a wannan gari, garin da nake alfahari da shi. Shi Allah Tabaraka wa ta'ala komai zai yi a cikin hikima yake yin sa. Allah yana da baye-baye da yawa ga bayansa da yake yi. Babban ni'ima wadda kullum ake so mu tuna ta a kowane lokaci, ni'ima ta samarwa. Tunda Allah Tabaraka wa ta'ala ya samar da mu daga babu, wannan ni'ima ce wadda ake kiranta ijadiyya, ni'imar samarwa. Sannan a cikin ni'imar samarwar, Allah muna godiya sai mu mutane, kuma mutanen za ka ga akwai mutane waɗanda sun zo sun rayu ba san Allah ba, kafirai ne baƙaƙe. To Allah Tabaraka wa ta'ala mu sai ba mu musulunci. Kuma a cikin al'umma musulmai ɗin ma akwai waɗanda suka rayu a zamanin annabawa daban-daban. Wasu sun rayu a zamunna ko al'umma ce tun daga irin annabi Nuhu ko Annabi Musa ko Annabi Ibrahim ko dukkan ma dai annabawa da manzanni. Amma mu Allah Tabaraka wa ta'ala sai ya zaɓa mana annabin da ya fi kowane annabi daraja, annabin da ya fi kowane annabi matsayi da ɗaukaka, shine annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Kuma Allah ya mana arziki bayan wannan, muna daga cikin al'ummar manzo Allah da Allah azurta mu da san ahlul bait Rasulullahi, ya azurta mu da san sahabban manzon Allah, ya azurta mu da san bayan Allah waliyai. To wannan ni'ima ce akan ni'ima ƙwarai da gaske. Saboda haka muna gode wa Allah. Kuma kamar yadda na faɗa, muna alfahari da wannan gari na Ungogo, wanda duk inda muka shiga muka fita, idan a wajen Kano ne, muna alfahari da cewa Allah ya mu a jihar Kano. To idan muna cikin Kano, muna alfahari da cewa cikin hikimar Allah a wannan gari na Ungogo ko a wannan ƙaramar hukuma, a nan Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi. Shi yasa nake jin daɗi idan na zo irin wannan gida, ko ba komai mu dai limamin da muka wayi gari muka gani na Juma'a a takaitaccen rayuwarmu da hankalinmu shine liman Malam Yakubu, Allah ya masa rahama. Kullum na zo na tuna irin huɗuban nan da yake yi, yana ala fala zakata la Ala wala hajjala attaqawa hahuna, attaqawa hahuna. Sannan yana yawan karanta idan sama'un fatarat wa idan kawakibu intasarat wa idan biharu fujirat. Liman yana yawan karanta wannan sura. To Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa. A wannan zama da muke yi, tunda aka assasa al'amarin, an assasa shi ana karanta tarihin kisar haihuwar manzon Allah. Littafin nan na Fadil Ahmadi wanda ake ɗaukowa tun daga maganar hasken manzon Allah, a zo maganar halittar Annabi Adamu, a zo maganar cewa manzon Allah yana tattaunawa da sahabbansa, musamman Sayyidina Umar, da hadisi na Sayyidina Aliyu, da hadisi na Sayyidina Jabiru ɗan Abdullahi. Wannan littafi Maulana Shehul Islam ya kawo waɗannan hadisai wanda manzo Allah yake cewa ya Umaru, ka san ni ko waye? Amsa ya ce bai san manzon Allah ba. Manzo Allah ya ce ni ne wanda Allah ya halitta al'arsu daga haske na, kursi daga haske na, lawul mahfuz daga haske na. Ana zo maganar aljanna, wuta, sammai, kasai da mala'iku. A zo hadisin nan wanda na Sayyidina Aliyu ne, ya ce manzon Allah ya ce daga haskensa Allah ya halitta komai. A zo wannan hadisi na Sayyidina Jabiru ɗan Abdullahi wanda yake cewa wata rana ina zaune tare da manzon Allah, sai na samu dama kuma ne amfani da dama ta. Na ce ya Rasulallah, na ba da fansar mahaifiyata da mahaifina, ina so ka gaya min me Allah Tabaraka wa ta'ala ya halitta. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya gaya wa Jabiru cewa ya Jabiru, hakika Allah ya halicci hasken annabinka kafin komai. Wannan haske yake kewayawa a kudura. A wannan yanayi ba a maganar lokaci ko rana ko wata ko maganar mutum ko aljan. A wannan hadisi ne wani mashahar islam yake cewa fa awwalu khalqillahi nuru Muhammadi, farkon halittar Allah hasken manzan Allah. Kuma yana istishhadi ne da ayar Alqur'ani da Allah yake faɗa a haƙƙin manzan Allah, qul in kana lirrahmani waladun fa ana awwalul abidin. Shi manzo Allah shine farkon wanda ya bauta wa Allah. Laqad abada al-maula wa ma samma abidun siwahu fa min anwarihi al-arsh wal falak. Shi manzo Allah ya bauta wa Allah a wannan yanayi babu wani mai bauta sai shi manzon Allah din. Laqad abada al-maula wa ma samma abidun siwahu fa min anwarihi al-arsh wal falak. Daga hasken manzon Allah ne aka samu al'arshi, aka samu falaku. Daga hasken manzon Allah ne. Bari kashe ka gaba ɗaya. Daga hasken manzon Allah ne aka samu al'arshi da falaki. To har dai a zo maganar halittar Annabi Adamu da irin yadda Allah ya ji hasken manzon Allah a tsakan Annabi Adamu, a zo maganar Annabi Shisu, a zo maganar Annabi Idrisu, a zo maganar Annabi Ibrahim, har zuwa Annabi Ismaila, har zuwa ainihin magabatan manzon Allah na jiki shine Abdullahi da Amina. Shehul Islam ya yi ƙarfi akan wannan, yana taɗawwara fil aqwari fi kulli haikalin wa hatta badalin nasu karman muqaddasa. Wa ja'a bi amri Allah yad'u mubashiran nadhiran basiran. Haka zaka ji ana gaya ma har dai a zo maganar irin abubuwa da wa ma ra'atuhu min ajab Aminatu hina nasab sababatan summa qatara fi sajdatil mubtahil. Wannan shimfiɗa na yi akan asalin littafin da ake karantawa da aka asasa wannan zama.
To, Sheikh Malam Ainihin Sani, wanda shi ne dama aka asasa wannan zama, za mu dinga zuwa a dukkanin ranar Asabar ta bayan takuta. Sai ya ce bana so yake in an zo a fassara littafin diwani, aka yi faɗa. Yawa, ta yi yana so a fassara littafin diwani. To na ɗaya ya yi tafakkuri dama sau da yawa idan mutum ya kawo takardar gayyata mukan tambaye shi wani lokaci da kake so a yi maka. Idan sira ce tarihin manzala za a ɗauko sira sai a yi gwargwadon abin da ya sauka tunda ba iyawa muka yi ba. Idan Faidal Ahmadi ne shi ma sai a da gwargwada. Mutum ya ce kuma wani littafi yake so a fassara masa gwargwadon littattafan yabon manzan Allah ko littafin ishiriniya, akwai da muke fassara ishiriniya ko da la'ilu ko irin su alburda ko ɗaibatul garra ko diwani ɗin da ya nema, ko ma mutum caye a tattauna da shi a cikin Qur'ani zalla. Akwai surori duk da yake tun daga bakara ko tun daga alhamdulillahi zuwa minal jinnati wa nasi gaba ɗayan ayoyi maganar manzon Allah suke. Sai dai in mutum nazarinsa ya yi ƙaranci a cikin Alƙur'ani, amma gaba ɗayan Alƙur'ani babu wata aya wadda ba manzon Allah take yaba ba. Ko da ka ji inna qaruna kana min qaumin Musa fa baga alaihim wa atainahu min al-kunuz, ko irin su tabbare da abin lahab, ko wala tuɗi kullu halafin mahin hammazin mashayin dinamim manna'il lil khairi mutadin asim. Gaba ɗaya Alƙur'ani yaban manzon Allah yake da kirayi. Kamar yadda Shawar Islam yake cewa salli alamar Umaru lam yadrihi wa suwaru min nurihi wa suwaru madhu lahu min al-ali. Wato dukkanin surori yaban manzon Allah suke. Saboda haka a taƙaice dai malam ya nemi a fassara baitoci na diwani. To na ce to in Allah da za a yi da waye tattauna, da waye tattauna wallahu alam. Na san dai akwai familin wannan gida, wani bawan Allah daga Funtuwa, yana daga cikin waɗanda suke bibiyar karatukan da muke ɗanyi na WhatsApp. To ko shi ba da shawara ko ma dai ya haka dai wallahu alam dai ku. Saboda haka fassarar diwani muna fata waɗanda suke ɗan surutun nan su yi shiru, saboda ba mu kaɗai ba ne a gurin, akwai mutanen ɓoye ba aljanu ba. Kada mutum ya ci aljanu. To da su ma duka akwai musulmai a ciki. Ma'ana ba mu kaɗai ba ne, ana live ɗin abun ne. Masu surutun nan su yi shiru. Fassarar diwani za mu ɗauke ta ɗayan uku. Ko dai mu fassara daga farko abalkal, ko kuma mu fassara wata ƙafiya wacce ta tattaro ausafin Rasulullahi, ko kuma za mu ɗauki wata ƙafiya ta zama ɗanɗano jiran rabo. Domin ƙa'idar jawabanmu a wuraren maulidai ya danganta, amma ba ma wuce awa ɗaya. Ta yi yawa a tafi awa 1:30, amma na ji shi ya amsa sunansa da maza Allah ya ce mai ruwa da ya shabi ani. Kan dabbobin awa ne. Da yawa za a je inda za a yi minti 5, minti 10, minti 15, minti 20. Shi kenan, amma ya ce awa 2 za a yi, amma dai ni ma ina neman rage, a ɗan rage mun. Tunda cinikawa ya ta yi ne ko? To tunda ya ce awa 2, to ni ma da dai awa 1 zai yi. To amma ɗan rage a haɗa a tsakiya. Kowa yanzu na san zai ga idan aka ce ma Sani ya rage a awa 2, in an fara ƙarfe 10 ya ce a tashi 12, na ce a'a awa 1 nake yi misali. Wani sai ya sako ƙasa kaɗan, ni ma ɗan yi sama kaɗan. Nawa kenan? Yauwa, 11:30, ka kowa san cinikin da ake. To da kai ma sai ka hakura da rabin awa ɗin, ne ma hakura da rabin awa, za mu karkare 11:30 insha Allah. Za mu dawo daga farkon abalƙal, amma ba bana ba. Ita ma a barkun za mu neme ta amma ba bana ba. Akwai wata ƙafiya wacce ta yi bayanin mu'ujizozin manzon Allah. Wanda daman makasudin maulidin manzon Allah a gayawa al'ummar manzon Allah tarihin annabi.
Idan ka ji mutum ya ce shi baya yin maulidi, ba ruwansa da maulidi, sunan ne kawai yake yi, ba wai aikin maulidi ba. Amma shi kansa da za a cire maulid ɗin a ce mun zauna ne tunatarwa, to kuma me bakon au? Mun zauna ne taron wa'azi, ai har na ƙasa ana yi ko? Muka ce a zauna muka mai taron wa'azi, in dai ba da maulidi ba ne sai ka ji mutum ya karɓa. Saboda haka wannan makaranta makaranta ce mai sirri wadda da wasu mu ne suka sami wannan makaranta, kamar yadda nake faɗa, da shi sun samu musalla ƙwarai da gaske. Saboda haka mu ƴan maulidi yana da kyau mu riƙa tsayawa a kan makasudin abin da ake kira maulidi, tarihin manzon Allah, jin ɗabi'un manzon Allah, karanta abubuwan da za su zama haɗin kai ne ga al'umman manzon Allah, ba raba kan al'umma ba. Wannan shi ne saƙon. Kada mu fake da maulidi, mu fake wajen zage-zage ko habaici. Ko a ji akwai wani yaro da nake ji yana maulidi yana ta zage-zage, na kira shi na ce kai, in dai mu kake kwaikwaya, mu ba ma zagi, ba wanda muke zagi a gurin maulidi, zallar lamarin manzon Allah muke yi. Saboda haka Allah ya ƙara mana albarkar manzon Allah. Saboda haka malam bani diwani tun da su suka nema, kuma na ji ya ce ma za a rera ku, sai a ɗan rera a taya mu da amshi. Idan aka taya mu da amshi sai kuma a fassara abin da ya sawwaka a waɗannan mintoci insha Allah. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق وهادي إلى صراطك المستقيم آله حق قدره ومقداره العظيم.
وعلى
سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Duk da akwai waɗanda suka yi amshi a nan wajen laune-launen da ake, amma bari mu ɗau mai sauƙi saboda kowa a yi amshi tare da shi. Alaika salatullah, alaika salamullah.
عليك صلاة الله، عليك سلام الله.
Alaika salatullah, alaika salamullah.
عليك صلاة الله، عليك سلام الله.
Alaika salatullah, alaika salamullah.
عليك صلاة الله، عليك سلام الله.
وإني أناس الدهر سودا كذا أروى لحب حبيب ما تذكرته أروى.
عليك صلاة الله، عليك سلام الله.
Ya isa haka. A ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ita ce wajibi ga duk wani musulmi da nassin Alƙur'ani. Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa a cikin suratul Tauba. Suratul Tauba madaniya ce. Surorin Madina galiban za ka ji suna ya ayyuhal ladzina amanu. In dai ka ji an ce ya ayyuhal ladzina amanu a ilimin Qur'ani, wannan kalmar ko wannan ayar a Madina aka saukar da ita. Idan ka ji Alƙur'ani ya ce ya ayyuhan nasu, wannan ayar ta nema maganar a Makka aka saukar da ita. Ya ayyuhan nasu, ya ayyuhan nasu ubudu rabbakum alladhi khalaqakum wal ladina min qablikum la'allakum tattaqun. Ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min dhakarin wa unsa. Inda ka ji ya ayyuhan nasu, to aya ce ta Makka. Amma ya ayyuhan ladina amanu aya ce ta Madina. Shi kan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya game da ƙalubale kala-kala, ya yi muƙasati da ƙalubale. Muna faɗa a gurare da yawa. Muna faɗa a gurare da yawa. Da za a ce za a samu mutumin da baya rigima da kowa saboda kyakkyawan halinsa, manzon Allah ne. Domin ya taso da gaskiya da amana da tawazu'u, kai da dukkanin Makarimul akhlaq. Amma da ya zo da bayani na gaskiyar tauhidi, sai wannan soyayya da kafirai a baya suke wa manzon Allah kadai da ya ce a ce la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, sai wannan soyayya ta koma ƙiyayya, gaskatawa ta koma sarrafantarwa, aka kafa wa manzon Allah ƙahon zuƙa da shi da sahabbansa. To a kenan ƙoƙarin kamanta gaskiyarka baka isa ka ce ka zauna da mutanen duniya kowa lafiya lafiya ba. In da ka maka gaskiya da shi wani gaskiya ce ba su. To shi sa a Madina bayan gwagwarmayar Makka da manzon Allah ya koma Madina, da suwa aka gamu? Duk wanda ya san sira ya san babban ƙalubalen Madina mutane guda biyu ne, jinsi ne kala biyu, daga ahalin kitabi waɗanda ake kira Yahudawa da ‘yan uwansu Nasara, sai kuma munafukai wanda an fi ƙarfinsu a zahiri, ba su isa su fito su yi mu'arada da manzon Allah ba. Su munafukai muzazzabi da baina zalika ne, la ilaha ula'i wa la ilaha ula. Sai suka ɓoye kafirci a zuciyarsu, suka bayyana musulunci a harshensu. To shi sa surori waɗanda suka sauka a Madina za ka ga Allah yana fito da ƙadari da daraja ta Sayyidina Rasulullahi sosai fiye da surorin Makka ma. Haka idan ka duba suratul Baqara abin da take magana kenan. Haka idan ka duba irin suratul Nisa'i abin da take magana kenan. Tun ma baka zo cikin suratul Tauba ba, inda Allah yake raga-raga da munafukai, yake ɗaga darajar manzon Allah. To suratul Tauba za ka ji tana wannan. Har a ƙarshe a closing da Allah ya a wannan sura za ka ji ina laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bil mu'minina ra'ufur rahim fa in tawallaw faqul hasbiyallahu la ilaha illa huwa alayhi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim. Allah ce laqad ja'akum rasulun, haƙiƙa gagarumin manzo ya zo muku, ba munakari ba ne, ana wannan na kira don girmamawa ne, ba na kira ce ta ibhami ba ƙa'idar larabci, don girmamawa ne. To suratul Tauba ta kawo wannan. Sannan idan ka zo suratul Ahzab, wadda ita ma sura ce madaniya, a Madina aka saukar da ita. Ita kan a cikin bayan tafiya ta yi tafiya, tafiya ta yi tafiya, a cikin suratul Ahzab Allah da girman zatinsa da ɗaukakarsa sai Allah ke cewa to kowa ma ya tsaya, ni Allah, in ji Allah, in ji Allah, ni ma salati ne ke wa manzon Allah. Saboda ƙurusta waɗanda suka munafukai. Suratul Tauba ta nuna mana soyayyar annabi ita ce mukhul ibada. Ma ma'ana mukhul ibada? Wato ƙarfin ibada. Akwai wasu zamunna ‘yan kaɗan da suka wuce, wasu daga cikin waɗanda da sunan malinta cewar ba su ga ayar da ta nuna soyayyar annabi a cikin Ƙur'ani ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan sura ta suratul Tauba ita ta nuna tsantsar soyayyar manzon Allah. Aya ce ta 24 kamar yadda aka sani, da ita za mu buɗe maulidin namu yanzu. Cikin suratul Tauba Allah ya kawo wasu matakai guda takwas waɗanda Allah ce idan an fifita su ba soyayyar manzon Allah ba, to ai saurare har bala'in Allah ya zo. Allah ya kiyaye. Wani in kana aba uku nake son kawo. Wani in kana aba uku sai kawo kana da sunanta.
Wato Allah ya ce kul in kana aba'ukum, ya Rasulullah, ka gaya wa mutanen duniya, musamman mai da'awar musulunci, domin musulmi daban, mumini daban. Duk wani mumini musulmi ne, amma ba kowane musulmi ne mumini ba. Za ka yi samun musulmai ga sunan barjak a duniya rututu, amma imanin fa babu shi. Amma ga musulunci kuma wannan dama haka yake: akhbirni anil islam, akhbirni anil imani, akhbirni anil ihsani. Saboda haka Allah ya ce to yanzu dai gashi za mu ji gaba ɗaya Allah ya kira mu da harshen manzon Allah a wannan aya ta 24. Allah ya gaya manzon Allah kul in kana uku, ka gaya musu ya Rasulullahi, idan iyayenku wa abana'uku ko ƴaƴanku, mutum yana son iyayensa kuma mutum yana son ƴaƴansa a jibilla, amma soyayyar ɗan adam ta fi ga ɗansa fiye da ubansa. Wal Allah karatun sai an yi warwara. Ɗan adam a ɗabi'antuwa ya fi son ɗansa fiye da ubansa. Wani zai ce kai wallahi na fi son ubana. Za a iya samun wannan, to bari mu warware ta. Idan aka haifi yaro, kullum abinda mutane za su zo, Allah ya raye shi, Allah ya raye shi, Allah ya raye shi. Eh? Amma shi idan wannan yaron ya rayu, iyayen suka girma, babban addu'a da za ka yi masa, Allah ya raba ku da iyayen lafiya. Allah ya kashe su kenan. An shi ne makomin. Shi ɗan da aka haifa, babban burin ka gaya uwa, Allah ya raya miki ɗan nan, Allah ya raya ki, ba a kashe shi ba. Eh? Amma shi idan ya girma ta girma, musamman ta tsufa ko baban ya tsufa, yana rikici da gangan da ranar Allah ya ce a kunna masa fitila. Za ta sai haƙuri, sai haƙuri, Allah ya raba ku lafiya. Wato a taƙaice abin da kake gaya wa na mutum, sai haƙuri, Allah ya kashe shi, Allah ya kashe shi. Kawai fitowa da fili ba kai ba, amma dai kashi Allah ya raba shi lafiya. Allah ya sa ya mutu, ya riga shi mutuwa. Da za ka ji ana sa ku mutu tare, sai ji addu'a ba ta yi ba. Saboda haka soyayya ƴaƴa ta fi ƙarfi a cikin majoritin mutane, a nadiru la yuqasu. Shi za ana Allah ya ce idan iyayenku ne suka fi soyuwa a gare ku, ko ƴaƴanku, ko ikwanuku, ko ƴan uwanku, wa azwajukum, ko kuma matayenku, duk wannan siffi ne na soyayya. A wajen soyayya ta shauki a cikin zuci, abinda Allah ya fara kawowa lamba ɗaya mata, fiye da linnasi hubbu shahawati ne lamba ɗaya minan nisa'i, mata kenan. Saboda har yanzu ba a daina yayin mata ba. Kan yi abu a ya wuce yayinsa, da ka ɗauko rodo masa ko Honda ko Honda Beli ko Kawasaki, suna ina yanzu? An daina yayin su. Gashi kuma roba roba bai kai ƙarfin wancan ba. To yayi ne. Roba roba ya kai ƙarfin rodo masa ne? To amma shi yake yayi. To misali, saboda haka mata ba za a daina yayin su ba har abada. To Allah ya ce idan mata ku ne suka fi soyuwa gare ku, wa ashiratukum ko danginku, wa amwalin iqtarabtumuha ko kuma dukiyoyin da kuke tarawa, wa taquna al-mala hubban jamman, idan su kuka fi so, wa tijaratun takshawna kasadaha, ko cinikayyar da kuke jin tsoron tasgaranta faɗuwa, wa masakin tarabunaha, ko gidajen da kuka kera kuke son ku zauna a ciki, a habba ilaikum, shi ya fi so. Wannan kalmar hubbu kenan, shine abin da muka kawo don mai muhallin shayi. Soyayya, duk waɗannan abubuwan su suka fi soyayya a gare ku, min Allah wa rasulihi, fiye da Allah da manzon Allah, wa jihadin fi sabilihi, suka fi soyayya a gare ku fiye da ku taimaki manzon Allah a tafarkin yaƙi, a tafarkin ɗaukar addinin Allah. Sai Allah ce fatarabbasu, wannan gaɗe ne, to ku zauna ku jira hatta ya ce Allahu bi amri, har sai Allah ya zo da al'amarinsa, azaba kenan. Sai Allah ya ce wallahu la yahdi al-qawmal fasiqina, Allah baya shirye da waɗanda suka fasikai. A nan duk mutumin da baya ƙaunar manzon Allah fasiki.
Ya fita daga da'ira. Wannan aya ta Alƙur'ani ita ce magana soyayyar manzon Allah. Makarantar Maulidi soyayyar manzon Allah take koyarwa. Sai hadisi wanda ya yi bayaninta, la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilayhi min nafsihi wa waladihi wa walidihi wan nas ajma'ina. Manzo Allah ya ce ba wani wanda zai yi imani a cikin ku sai na zama ni ne mafi soyuwa a gare shi fiye da karan kansa, ƙarshe ma dai kenan, fiye da ƴaƴansa, iyayensa, karan kansa. Shehul Islam na wato ala fashadu anni uhibbu Muhammadan wa abghadu kufranan kanarin talahu. Ku shaida ina ƙaunar manzon Allah, ba na son kafirci kamar yadda ba na son alifa na uta. To da wannan aya da wannan hadisi da ke kafa hujja da taron mu na maulidi a ko'ina, soyayya ce ta zaunar da mu. Bayan ƙaunar manzon Allah, mu kamanta aikin manzon Allah. Ita ma dai sura ce madaniya, da kad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun ko iswatun hasana. A ruwaya ta Hafs uswatun hasana yake, a ruwaya ta Warshu iswatun hasana. To a nan za mu shiga cikin baitocin diwani yanzu. Shehul Islami a cikin diwani na uku, Salwatu Shudur sunan diwanin. Sincewar baƙin ciki, ya sa masa suna da sincewar baƙin ciki. Sai ce wa'inni ni dai, wato a harafin wawu ne, ya ce wa'inni ni una saddahara, ana mantar da ni mutukar zamani. Wa ake mantar da kai? Su guda, ana mantar da ni su guda. Larabawa suna da mataye na tarihi wanda an ƙiƙice a kansu a soyayya. Akwai Su'uda, akwai Arwa, akwai Salma, akwai Laila, akwai Hindu, akwai Ta'adu, akwai Sulaima, akwai Zainab. Waɗannan Larabawa suna buga misali da su. Duk abin da mutum ya ƙiƙice a kansa ana kiransa Lailahu, Laila. Shi Majanunu Laila mutum ne wanda ya ƙiƙice ya ƙare a cikin san Laila. Yana tafiya a daji sai ya ga wani kare, sai wannan Majanunu Laila yana kan raƙumi, sai ya sauka daga kan raƙumin, sai ya sauke raƙumin, ya feɗe raƙumin, ya gasa nama daga jikin naman raƙumin, ya jajjefa wannan kare ya ci. Ya ɗauki ruwan guzurin sai ba wannan kare. Ake tambayar sa lafiya, sai shi abin da ya sa ko gana ya haka. Wannan karen ya yi soye kama da wani kare a unguwar Sulaila. Ina je zance ina ganin wannan kare, tunda ya so ya kama da karen garin Sulaila, bata kamata a daji ina kan raƙumi shi kuma yana jin yunwa ba, saboda haka na soke raƙuman na bashi ya ci abin da ya ci, ya kuma tafi a ƙasa. Ba karen Laila ba ne, ba karen baban Laila ba ne, amma soyayya ce kawai. Zakara mai neman suna kenan, ba da ƙwaya ka ci tsakuwa. To irin wannan su ake kira Majanunu Laila. To duk abin da kake ce a kansa sai ake kira Laila. Yawa, in soyayya ce soyayya, soyayya tana hanawa a ji rana, soyayya tana hanawa a ji sanyi, soyayya tana hanawa a daina ganin nisa, soyayya tana gigitar da mutum ya fita daga hankalinsa. Wanda aka mutu a kansa ya zagi ya zagi, wanda ake zagin sai ya ji kamar ma yabansa ake yi saboda masoyinsa ne ya zage shi. Kana ji ai, ɗauki gatarin kanki ka kaftara miki, ɗauki allurar sanke zuzzur kuɗan mini. Ba wani mawaƙi na wannan ba. Wato wai an tattaka masa allurar so da gatarin so, shi buƙatarsa ta biya. To Shehu Ibrahim ya ce a nan, tunda magana ce ta mata, wa'in ni addahara matuƙar zamani ƙunarsa ana mantar da ni su guda, ko wace ce su guda. Wani ba mace ce masoyiyarsa ba, naira ce, wani dala ce, wani pound sterling ne, wani euro ne, wani sefa ne, wani Manchester ce lelarsa, wani Real Madrid ce lelarsa, wani ɗan Barcelona ne, wani ɗan Chelsea ne, wani ɗan Bayern Munich ne, kowa akwai lelarsa. Yau yanzu ɗan Manchester ya san shi ɗan Manchester ne, ɗan Real Madrid ya san ɗan madarar ƙwallo ne shi, haka ɗan Barcelona, haka a 'yan wasa ɗin, wani Beckham yake so, wani Cristiano Ronaldo yake so, wani Messi yake so, wani Rakitic yake so, kowa da abin da yake so a cikin zuciyarsa. To amma babban abin da ake so ka shagalta da shi Annabi Muhammadu. Dan kada wani a ce masa lela lela ta shi yanzu sai kawai ai ba wata lela, a'a akwai abin da ka fi so. Wani kuma siyasa ce lelarsa, wani ɗan PDP ne, wani ɗan APC ne, wani ɗan APGA ne, wani ɗan NNPP ne, wani ɗan kaza ne, ɗan kaza ne. Abin da ake so makasudi ƙaunar annabi ga zuciyarka. Wani ita ce makarantar maulidi. Wanda ya samu kyau magana saboda ba mu kare ba ne, duniya ce makasudin maulidi kenan. To shi tashi wal islam na ya ce wa inna kuna sadda hara su guda kaza arwa, an mantar da ni da su guda da arwa. Me yasa? Sai ce li hubbi habibin, saboda soyayyar wani masoyi. Masu bibiyan manzo a duniya in sun ɗauko diwani za su duba shafi na 62 ne. Na 62 ne ko 90 ne? 62 ne. Eh, 62. In ka duba cikin diwani na uku harafin wawi da shi muke magana yau, shi za mu karanta. Ka gane me aka yi a cikin wannan constitution ko wannan kamus na tunturutun yaban annabi da ƙaunar annabi. Sai tunda ya ce an mantar da shi su guda da arwa, sai ce li hubbi habibin, saboda soyayyar wani masoyi, ma ta zakartuhu, matuƙar na ambace shi arwa sai ji na ƙoshi. Shine manzon Allah. Yace fa in tasalu, idan kuka yi tambaya an mazhabi, wai ina kai dan wace mazhaba ne, Shafi'iyya kake ko Malikiyya ko Ahmad bin Hanbali ko Abu Hanifa? Yace da gaske ne duk waɗannan jagorori ne, amma gaba ɗayansu kowanne mazhaba ƙarshenta manzan Allah. To ni manzan Allah nake kalla a cikin mazhabina. Ba yana nufin ya watsar da mazhaba ba. To Islam ba maliki ne. Yawa. Wa huwa mutayyimi, shine abin imota ta. Wa hubbun nabiyil hashimi. Wato mazhabina da abin da nake ɗimota, wa hubbun nabiyil hashimi shine soyayyar annabi ɗan hashimawa. Dama mun buɗe da ayar soyayya ko? Mun buɗe da hadisin soyayya. Nan ma ya sake cewa wa hubbun nabi, san annabin nan. Ka san kowane annabi annabi ne, amma a istilahi aka ce annabi Muhammadu ake nufi. Haka la annabiyyu aula bil mu'minina min anfusihim, sai ce ne wa azwajuhu ummahatuhum. Da Allah ya ce annabiyyu aula bil mu'minina, annabi Musa Allah yake nufi? A'a. Annabi Isa? A'a. Annabi Nuhu? A'a. Annabi Daniel? Kaga wani ba bai da labari duba ba, bai ma san akwai annabi Daniel ba. Su kuma tuni ahlul kitabu sun san wannan sunan. Eh, Daniel suke cewa, amma asalin sunan annabin Daniel ne. To in dai kaga annabi a cikin Alqur'ani, manzon Allah Allah yake nufi. To Alhashimi, shi dan Hashimawa. Waye Hashim? Hashim ai mahaifin Abdul Muttalib ne ko? Shi kuma Abdul Muttalib mahaifin Abdullahi, Abdullahi mahaifin manzon Allah. Shi Hashimu sunan matarsa Salma, Salma kuma sunan mahaifiyarsa yana Abubakar kenan. Salma wa tukuna bi ummi alkhairi, ummi Abi Bakar imam alkhairi. To saboda haka ba Hashimi. Wa hawa man ahawa, annabi nake so shine man ahawa. Akwai hawa ta hallaka, akwai hawa ta halali. Hawa ta hallaka, Allah tabaraka wa ta'ala ce ya dawo bi inna ja'alna halifatan fil ardi fala tattabi'il hawa. Wannan hawa ta hallaka kenan. To Allah sai zai take manzo Allah da wannan jami idan hawa ma dalla sai kuma ma gawa wa ma yantiqu anil hawa. Wannan hawa ta hallaka. To akwai hawa kuma ta dole ta ƙaunar annabi. Hadisi ne ya fassara wannan hawa.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce la yu'minu ahadukum hatta yakuna hawahu taba'an lima ji'tu bihi. Kaga wannan hawa din kenan. To wannan hawa din tun a baya dama ya ce hawal mutsafan mukutari kalata wal mari wa kulli wa juz'i fa wa sirri wa mazahari. To shine a nan ya ce wa hawa man ahawa, annabi shi nake so. Ilaihi masiri, tafiya ta gurin annabi ne, wa hawa kasidi shine manufata, wa matsalabi annabi ne abin nema na, sabili annabi ne tafarki na, iktifa'an wajen biyayya. Shi ne iktifa, wato an ɗauki wasalin ne saboda kafiya ta cika dan biyayya. Ma an jalalatihi wa kai ba a ƙoshi da ganin girman annabi. Ba annabi ba ana mumini duk sanda ya istigraki annabi ne a gabansa. Ƙarshe dai shi fa annabi ƙarshensa wa anna ila rabbikal muntaha. Baiti na gaba ya ce fa in mannani bil wasali yawman Muhammadu, daidai da rana ɗaya in dai manzon Allah iya ya bani saduwa da shi, fa faitu wallahi na waraka galilan daga kishirwata, iz masafatuhu tuduwa, nisan zuwa gurin manzon Allah ana naɗe min shi in dai manzon Allah ya bani ƙaunarsa. Ma'ana a nan duk inda kake kakka yadda a raba ka da manzon Allah. Mutum zai iya zuwa jaziratul Arab ko yana Makka ko yana Madina, amma bai cika da ƙaunar manzon Allah ba. Kai ko kana Kano ko kana Hadejia ko ka cika da ƙaunar annabi, to ka wanda yake garin annabi a zaune a yanzu idan shi wancan ɗin taɓargaza yake yi. Amma idan ƙaunar annabinsa ta fi taka ko kuka kankan kan shi, albarkacin ƙasar annabi ya baka daraja. Wannan kenan. Yake cewa wa man sadda anni wal aminu muwasil, wanda ni ya mun babbakiya ya ce zai hana ni saduwa, to annabi zai sadar da ni. Wa man mannani bi wasali, wanda ya mun baiwa da saduwa, siya ni fil jadawa, to daidai ne a cikin abin nema. To zai ci gaba da gaya ma asararin manzon Allah. Shehul Islam ya ce huwa yumnu, manzon Allah ne baiwa. In dai kana neman baiwa tsantsa wanda Allah ya baiwa halitta, dama a baya ya gaya ma mawahibu rabbul arshi gaha Muhammadu, duk baya bayan da Allah ya yi wa halitta gaba ɗaya shine manzon Allah. Baiwa tun daga farkon duniya har ƙarshen ta, abin da Allah ya baiwa halitta shine sayyidina Muhammadu Rasulullahi, wanda muka taru saboda mu dinga tattaunawa a kan lamarinsa. Huwa limunu shine baiwa, wata yasiru samun manzon Allah shine sauƙi a rayuwa, wasa'adu annabi ne arziki, wal quna annabi ne abun buri, lahul urwatul wusqa, igiya mai ƙarfi ta manzon Allah ce. Sunan manzon Allah ne ma urwatul wusqa. Wa man yu'min billahi wa man yakfur bi taghuti wa yu'min billahi faqad istamsaka bil urwatul wusqa lan fisama laha. To ma ma'ana urwatul wusqa? An fassara urwatul wusqa al-islam, an fassara urwatul wusqa al-qur'an, an fassara al-urwatul wusqa sayyidina Rasulullah. Muka duba tun a cikin dalilin za ga sunan manzon Allah ne sayyidina urwatul wusqa, igiya mai ƙarfi. Duk wanda ya riƙe manzon Allah to ruwa ta sha. Duk wanda ya riƙe manzon Allah, igiya mai ƙarfi tana gurin manzon Allah. Wa huwa al-musnadul aqwa, shine majingina mafi ƙarfi. Ata wa abana rushda al-khalqi wal huda wa ma hada lil Islami fazahat al-aswa. Ni gabasin mi yammacin duniya kenan. Ata manzon Allah ya zo, wa abanar rushda ya zo ya bayyana shari'a lil khalqi ga halitta, rushudu shari'a ta haƙiƙa kenan, wal huda da shari'a ta zahiri. Ita huda shari'a, rushudu shari'a, amma ana nufin zahiran wa baɗinan ne. Su ita huda abin da annabawa manzanni suka zo na zahirin shari'a shi ake kira huda huda huda. Da wa innaka latahdi Ka gani kenan, innaka la tahdi man ahbabta wa innaka la tahdi. Wa bidin bidin kenan. Annabi yana shiryarwa, annabi baya shiryarwa. Annabi baya shiryarwa, annabi yana shiryarwa duk Qur'ani. To ina morora take? Wato wanda Allah ya rubuta a azal ɗan wuta ne, kafiri ne, to duk kiran da manzon Allah zai yi, to Allah in bai niyya shirya wannan ba, wannan bai shirya ba. Shine innaka la tahdi man ahbabta. Amma Allah ya ce wa innaka la tahdi, wallahi kana shiryawa ya Rasulullahi. Duk wanda Allah din zai shirye sai in annabi ya kirawo shi. To kaga yana shiryawa kenan, kawo halitta gurin Allah. To wannan rushudu in muna neman mororata sai mu koma cikin Qur'ani. Saboda wala Allah masu bibiya za su gane to an ce rushudu shari'a, huda shari'a. Annabi Musa Allah ya turo shi da huda. Annabi Musa annabin Allah ne, kuma manzo, kuma ulul azmi, kuma kalimullah. Lamba nawa kenan? Annabi, manzo, ulul azmi, kalimullah. Mataki nawa? Hudu. Amma duk da haka da Allah ya tura shi gurin Khidir, in ka je suratul Kahfi, ya samu wannan bawa abdan min ibadina, Allah ya ce tayi hal attabi'uka ala an tu'allimani mimma ullimta. To gashi annabi, gashi manzo, gashi ulul azami, gashi kalimullah, amma gashi yana neman rusulu. Wannan rusulun in aka fara da aka tafi ne da aka gamu da shi. Farko ai jirgin ruwa aka fasa, aka rakta litugarga ahalaha, aka buge yaro, aka gyara katanga. To amma neman bashiriya ya tafi rusulu kenan. To shi Tony Salana nan ya ce manzon Allah ata wa abana rushida lil khalqi, manzon Allah ya bayyana rusulu ga halitta wal huda da shari'a. Wa ma hadalil islami, ya shimfiɗa wa musulunci shimfiɗa. Banza hatal aswa, sai duk barna ta kauce, gaba ɗayan barna sai ta kauce da zuwan manzon Allah. Wa kuntum ala shafa hufratin minan nar fa anqadhakum minha, rasulullahi ke. Wa ballagana ma anzala Allah kashifan bi nurin dujal ishraki wa shirki wal ihwa. Wa ballagana, manzon Allah ya isar mana ma anzala Allah, abinda Allah ya saukar. Me Allah ya saukar? Alqur'ani. Ya ayyuhar rasulu balligh ma unzila ilayka min rabbik fa in lam taf'al ma ballaghta risalata ko ma ballaghta risalati. Dawo inda aka karanta ko wallahi ya asmuka minan nas. To manzo Allah ya isar da shiriyar Allah, wato kuma ya yi umarni a isar da shiriyar Allah da shiriyar da ya kawo, ballighu anni, ballighu anni. Sannan a ranar Arfa yana ala hal ballagtu, ala hal ballagtu, ala hal ballagtu, inji manzon Allah. Shi manzon Allah ya isar. Shine abin da Shehu Islami yake faɗa a nan. Abin da ba faɗa ba cewa duk baiti idan ka bi shi zai koma da gaskiyar Qur'ani. Duk baiti idan ka bi shi zai koma da gaskiyar hadisan manzon Allah ne. Sai dai duba ya karanci. Yace wa ballagana ma anzalallah, ya isar mana abin da Allah ya saukar. Kashifan, annabi yana mai yaye tujar ishraki, tuhun nan na shirka. Ba wani zamani tufi da za ka sami zamanin mushakilan filbaraya wanda a cikin halitta wannan zamanin ya kama da ne a hadisi ne wannan. Khairul quruni qarni, shi ka so ka gaya ma khairul quruni qarni, thumma alladhina yalunahum, thumma alladhina yalunahum. Shi ne shirin salami ke mana kaga ka daina nema, ba za ka samu irin zamanin da annabi ya zo ba. Fatabaha bikal usuru wa tasmu. Shi kaga ai Imam al-Busiri a cikin Hamziya ta yi fatabaha bikal usuru wa tasmu bika alya'u ba'daha alya'u.
صل يا ربنا وسلم على من هو للخلق رحمة وشفاء.
Fatabaha bikal usuru wa tasmu bika alya'u ba'daha Ya
صل يا ربنا وسلم على من هو للخلق رحمة وشفاء.
Shi abin da Imam al-Busiri ya ce, zamanin nuka suna alfahari da kai. Misali, jiya wace rana?
Juma'a.
Jiya Juma'a. To Juma'a jiya ta ne wannan Asabar ɗin burin wallahi na biki matsayi a wurin Allah. Me yasa? Saboda ni Juma'a jiya ni na fi kusa da Annabi, sai da na zo kusa da Annabi sannan ke kika zo. Ita kuma yau Asabar sai ta yi wa Lahadi wannan. Shine ta taɓa habikal usuru wa tusu. Ba kuma idan ka koma ran da aka haifi manzon Allah Litinin, idan ka koma baya ne za ka samu. To wannan Lahadin da za ka samu ita kuma ta ne wa Asabar ɗin gori. Ai na fi kusa da Annabi. An gane karatun? Yau da na can baya da nan gaba. To shine ana shawar Islami ya ce fa lan da ara turbi min baraya mushakilan. Wallahi ba za ka taɓa samu ba har abada zamanin da zai yi kamale Ahmad khairul mursalina, zamanin da yake Annabi yana cikin sa, wala sarwa kuma babu makamanci. Yanzu shawar Islami zai ci gaba da karanta mana kaɗan daga cikin mu'jizozin manzon Allah. Sai mu buɗe kunnuwa mu ji irin abin da Allah ya ba manzon Allah. Jiya mun yi wani takaitaccen program akan harkar mu'jiza ko mala awwalu?
Na'am.
Mun taɓa mu'jizar manzon Allah a wani littafi. To nan ma za mu ci gaba da ita. Amma kuma za mu wuce 11:30 ba, ya kamata in dinga duba, ina zara ina duba agogo. Kuma saboda haka saura minti 31. Eh, saura minti 31. A nan ya ce, fa min ayi daga mu'jizozin manzon Allah ne ayatu, wato ayoyin annabawa mu'jizozin sa kaf, duk wani abu da aka baiwa wani annabi manzo daga manzon Allah aka gutsara wannan annabi. Tare ku suna da daraja, suna da girma. Kai abin da duk wani manzo zai samu, kai nazara, kai duba da kyau, za ga an baiwa al'ummar manzon Allah wannan. Al'ummar manzon Allah aka baiwa. An gane yayi. Annabi Sulaimanu an ba shi jirgin sama ko na iska. Zakarna lahu riha tajri bi amrihi ruha'an haisu asabu wasiyarina kullu banna'in wa ghawwas wa akharina muqarranina fil asfar. Hadha ata'una fadlun aw amsik bighairi hisab. Wannan ka tattara gaba ɗaya abin da aka ba Annabi Sulaiman, in ka duba al'umma manzon Allah duka suna da wannan. Iska ce ba sa hawa ko aljanun ne ba su masa aiki, shi aljanu aka ba shi. Su kuma al'umma manzon Allah ma aljanun mutane aka ɗora su, su ne turawan gabas da yamma. A ɗaure su tamur, su muku titi, su muku mota, su muku jirgin sama. Eh, wani zai ce ai sana'a suke, kuɗi suke nema, to injin kuɗin masu suka yi. In haka ne su injin su buga abin da zai sha su mana. A'a, ɗaure su aka yi da ƙudurar Allah da ƙudurar manzon Allah, dole sai sun wannan aiki. In ka ce bature don kuɗi yake yi, to injin kuɗin waye ya buga, ya yi injin ya buga ya zauna ma. To amma dole injin kuɗin kuma kuɗin su ranar da shi. To kaga al'ummar manzon Allah kenan. Jiya za ka yi kyau Isra'ila ina Sulaimanu mulkun sakharar janna bainana qad istakdama al-hadi mala'ika man kafa. Idan ba maganar Annabi Sulaiman ya mallaki aljanu ne, idan ya mallaki aljanu ne, ai wannan rabin awa na ƙara rabin awa saboda a dakata. Zan gama, zan tsaya kowa ya samu. Zan tsaya kowa ya samu. Eh, zan tsaya kowa ya samu. Ai wani abuwa. Ai in dai kana kawo abin da za a sa a baka, to magana saurari kuma fa sai a hankali. Yawa dan ya abuwa in mun kai lokaci za mu tsaya kowa ya samu, za mu ci gaba da tashewa har a rarraba. Yawa insha Allah na ba da wannan damar. Dan da ka raba mun hankali gara tsawon kalo. Yawa. To mu ci gaba ne. Ayatun wa kitabuhu jadidun. Alqur'ani sabo ne. Shi alqur'ani kullun sabo ne. Kamar yaya? Tun daga alhamdulillah rabbil alamin idza min al-jinnati wan nasi an hatama, amma alqur'ani kullun sabo ne. Ma'ana kullum masu bincike nuko suke, masu science bincike suke cikin qur'ani, masu technology bincike suke cikin alqur'ani. Sai yanzu ake gano ilimin da alqur'ani zuwa da shi. Mun yi magana a jiya, za mu sake maimaita ta.
Kafirai sau da yawa suna yin abin da kamar suna nufin su tauye darajar manzon Allah ne, su ce annabi ne ya Qur'ani. Za a ce a'a, ba annabi ne ba, Allah ne ya yi, Allah ne ya kawo Qur'ani. To a taslimi ta jami, wato a tafi haka a cewa annabi ne ya Qur'ani, annabi ne ya zo, annabi ne ya kirkiri Qur'ani. Wallahi a hakan ma annabi ne a gaba, inda a ce hakan ne. Allah fa Allah sa fahimci abin da nake nufi. Su kafirai suna so su ce annabi kirkirar Qur'ani, sai Allah ya ce a'a, ba annabi ne kirkirar Qur'ani ba, mun ba kawo Qur'ani. To da za a samu wannan kafiran a yanzu mu ce a ko yanzu kuna ganin kuka ce annabi ne Qur'ani kamar kawai su kai ba ya ƙara su kai ba, ku sani ba. Domin duk wanda ya littafi a cewa littafin da kai shekara 1400, amma sai yanzu ilimin sai yake mutuwa, ai ka cika malam kuwa, ka cika malam. To wannan saboda haka shi za a nan kitabuhu jadidun, alqur'ani na da Allah ya ba manzo Allah sabo ne, kullum kullum bayyanar mu'jiza ce wacce ke bayyana. Ala tulin zamani, abu samu ta zamani, wala garwa. Me yasa Shehu Islam ya fara kawo Qur'ani? Idan aka tambaye ka mu'jizar manzon Allah, kat ka ce alqur'ani ita ce ƙwallon mu'jizar manzon Allah wanda ta gagari mutum, ta gagari aljan, ta gagari da halitta. Allah ya ce ka gaya musu qul la in tamatil insu wal jinnu ala an ya'tu bi misli hadha alquran la ya'tuna bi misli walau kana ba'dhum li ba'din. Ko da duk duniya za su haɗu masu balaga da fasaha da mantiki da arubi da duk nuna a zo a ce a kawo ayar Qur'ani, a kwaikwayon Qur'ani, ba za a iya kawo. Misali wata kaza ba ya yi wannan ba. A ƙarshe ƙarya ƙarewa da alfilu balfilu ma da raka malfilu wala hu zarabun qasir wala hu qurtumun tawil inna zalika min qirqati rabbina la qalil. Wala ya halin da Allah ya rufe alqur'ani ba za a iya kawo ba. Allah ya ce wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina fatu bi suratin mislihi wa du shuhada'akum min dunillahi in kuntum sadiqin. Fa in lam tafa'alu wa lam tafa'alu fattaqu nar allati waquduha an-nas wal hijara uiddat lil kafirin. To jadidun ala dole zamani, mun ji wannan a taƙaice yana daga cikin mu'jizar manzon Allah. Wa qarwa al'arsar majida, annabi ya taka al'arshin Allah da takalminsa. Su ko Annabi Musa a Turi Sina da Allah zai gana da shi, da ya tafi da takalmi ta kai wa Allah na alaika innaka bil wadi muqaddas tuwa. Amma manzon Allah da takalminsa ya je fadar guda suka gana da Allah, sun madana fata dalla fa kana qaba qausaini fa auha ila abdihi ma awa. Abinda aka tattauna tsakanin Allah da manzon Allah ba wanda ya san, ba abinda ba wanda ya san. Sirrun fa sirrun bi sirrin, eh, fa sirrun bi sirrin ne ko. Fa auha ila abdihi, yayo wahayi ga bawansa ma abinda auha. Eh, amma Annabi Musa mun ji abin da aka yi. Wa ma tilka bi yaminika ya Musa? Qala hiya asaya atawakkau wa rushu biha wa li fiha. Qala alqiha fa alqaha hayyatun tasa. Duk mun ji abin da aka yi. Amma shi manzo Allah ta ce wa auha ila abdihi ma auha. Har sai da ana so a girmama ka, da ɗan ta zai zo nan a yi kyakkyawan fata misali. Ya ɗauko ya dumbuza ya ba wannan, ya ɗauko ya dumbuza ya ba wannan, ɗauko ya rafa ya ba wannan, ya ba wannan, ko ta dala dala shi ba. Ya kalle kawai ce wani kai ne, to bari sai mun je gida. Ko da ba abin da zai baka. To amma a nan ya kawo ma ne. Wani kai ne a nan bayan ya ba kowa ce kai ne, to ai kai ma ka bari sai mun je gida. Wanda zai ce ya baka rafa ya baka ƙwaya ɗaya. Za ka yi zambar to kai me yasa baka ba a gaban jama'a ba, ai ni gara ka ban a ce, to amma dai an rufe. To annabi wuce ne tsakaninsa da Allah sai Allah. Allah bar mu cikin ƙaunar manzo Allah. Za mu ƙarasa saboda yanayin lokaci. A waƙar waƙar al'arsar majida fa ƙaƙarar. Kaga nan ya gama maganar al'arshi. To ya ce fa ƙaƙarar wa aiba gurubi shamsu, ko ka san rana ta taɓa faɗuwa a duniyan nan ta maliki yawmin dini, hadisin nan wanda manzon Allah yana jikin cinyar Sayyidina Aliyu, ana yau manzon Allah wahayi har rana ta faɗi.
Sai na Ali bai la'asar ba, da aka gama wahayi manzo Allah ya ce da sai na Ali, Aliyu kai la'asar? Yace ban yi ba. To kaga idan rana ta faɗi, shin abu duhu in rana ta faɗi ba kai la'asar ba, qada'i sai ko kuma adai? Qada'i. To manzo Allah ya ce da Aliyu kai sallar la'asar? Yace ban yi ba. Yace to bari a dawo da ranar. Ke rana dawo, sai ta dawo su ta tsaya, sai na Ali ya la'asar ta da bata faɗi. Annabi ne ya haka. Shi annabi akwai abubuwa guda uku da ya kamata mu fahimta daidai nan. Ya dawo da rana bayan ta faɗi. Kuma akwai hadisi na Asma'u yar Umais, ita kuma hadisin ta ranar ta zo za ta fito ne, kuma annabi ya alƙawarin lokacin da za ta fito. Sannan fataken Larabawa da ya dawo daga Isra'i da Miraji ai sun tambaye shi bayan maganar siffanta masallacin Baitul Maqdis da Allah ya kawo maganar Isra'i da Miraji ko ita Isra'i sura ce, Miraji da surarta. Da Allah ya ce subhanallazi asra bi abdihi laylan min al-masjid al-haram ila al-masjid al-aqsa alladhi barakana hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwa as-sami'ul basir. Isra'i kenan. Ina Miraji? Hawa sama da ganin Rabbul Izza. Mun karanta wannan ne. To ala ayi halin da ya dawo ya ce musu fatakensu za su dawo daidai lokacin da rana za ta kullo za su. Kuma wallahi lokacin da fataken, lokacin da ranar ta zo fitowa, kamar yadda malam Falaki ke cewa gobe rana za ta kullo da minti awa ɗaya da awa kaza da minti kaza. A lokacin da ranar za ta fito fataken ba su zo ba su kusa da Maka ba, suna nesa. In dalla dalla za a gusa wajen alahar nahu. Allah sai ya miƙa wa Allah remote control, ita ɗaya da ita. Wallahi ta ɗaya, ka san agogo na dole zuwa ko? Mai ɗin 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 da ka san akwai yadda ake dandannawa, kai za ka yi ɗaya da naka. Digital za ka yi ɗaya da naka, to annabi sai ɗaya da naka kuma ta ɗaya can. Kamar a Isra'il shi kansa, ita kuma gaba, shi wannan kuma Shehu ma Tijjani ya bin Usman da ya zo magana Isra'il da Miraji. Yace gaba ɗaya duniyar aka taka burki gaba ɗaya ta can. Ta tsaya can ba wata kauni mai motsi. Ya je ya gama, za ka je a Isra'ila Miraji tun muna yara ƙananu ko yanzu ma dai yaran ne. Liman mana Abdulmumini za ka ji ana Isra'i tafiyar sama shekara 500, kaurin shekara 500, sama ta biyu, faɗin shekara 500, kaurin shekara 500, 500 biyar sau 14. To amma tafiyar manzon Allah bai fi ka ɗaga ka miƙe daga inda kake zama kafin ya huce ka dawo ka zauna ba.
لا إله إلا الله محمد رسول الله.
La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah.
لا إله إلا الله محمد رسول الله.
أجاب هذا أم عيون تفجر من الكف كف الهاشمي وسقو صفوان.
لا إله إلا الله محمد رسول الله.
Islam ya ce a nan وأيضا غروب شمسه وبدت سحوا sai ranar ta bayyana ba jaja-jaja ba, garai-garai, ba maganar wai ta samu isfa, a'a garai-garai ta bayyana. Sai ce a'a jabu haza, kai malam wannan ya baka mamaki? Dawo da rana shine ya fi ba da mamaki a lamarin annabi an uyunin tafajar. Ko ko inda aka je ba gida gaba ba gida bayan, ruwan sahabbai ya ƙare karkam. An yi zuru ana cikin wahala za a hallaka. Sai na Umar ya ce ya Rasulullahi ba. Amma ita rana ɗin an ce an tsayawa da annabi Yushau ita a tarihi. Ɗayan masa da ita aka yi. Haka manzo Allah ta yi ta dawo. Sallallahu alaihi wasallam. An yi tafajjarar min al-kaff kaffin Hashim. Ko ruwan sama da ya kullo daga tafin man ake kowa ba sai manzon Allah. Ta suka yi wala su yarda ba sai ya zo da mu'jiza, sai Qur'ani ya tabbatar. Iqtarabat as-sa'atu wa inshaqqa al-qamar wa in yaraw ayatan wa in yaraw ayatan yuridu wa yaqulu sihrun mustamir.
Wata ya tsage. Allahumma salli ala man shaqqa lahu al-qamar. Allahumma salli ala man tafajjara min bayna asabihi ma'un namir. Kuma da lalle ya kawo nan ko? Allah ya saka masa alheri. An ɗauki hankalin matasa sun daina wa annabi kirari. Ko ku dawo ta gaba da salatin annabi da yaban manzon Allah ta rahama. Wannan matsaloli sun isa haka, a baya haka. Matsalolin da ake ciki a Najeriya ko a Afirka ko a duniya akwai sila rainar kadarin manzon Allah. Dan ko kuma muka girma sai da Rasulullahi, Allah sai kalle mu. Amma wallahi in ba mu kula da manzon Allah ba ruwan Allah da mu. Allah mu dai ga mu muna ta faɗar annabinka. Amil badar mashubukan tsagewar wata kenan. Amil jazo sarika, kana da labarin kukan kututturen dabino ko baka samu labari ba? Ne so ya ce ka manta wurin gaya maka. Akwai maganar kututturen dabino wanda hadisi ne ya kai mutawatiri, sahabban da suka ji kukan wannan kututturen dabino sun kai mutum 19. Kowa ya ji. Kowa ya ji kukan kututturen dabino saboda kishinsa ga manzon Allah. Yana hawa yana yin huduba a kai. Sai wani mutum ana kiransa Maimunan Najjar. Yau manzon Allah gwaninta, kuma annabi baya ne da hannun kyauta baya. Aka sassako mumbari mai mace takala uku aka ba manzon Allah. A kututturen dabino ya ga za a masa bukulu ne wannan. Yawa bukulu kenan. Yawa ba sai mun yi fasara ba a nan. Sai kawai masu sauraron mutum nisan duniya, bukulu kawai kamar taɗiya ko wani abu na ɗan ƙin wani abu ya samu wani abu. Saboda kututturen dabino ya fara kuka, magana ce doguwa dai, hadisi ingantacce ne, ba ma magana ingantacce ba, hadisi ne mutawatir. Amma annabi ya auna hankalin itace domin rarrashin itacen yi. Duk da lokaci ya ja, akan magana kututturen dabino, iliman da suke ciki suna da yawa. Na farko kaga annabi da ya ji kututturen dabino yana kuka, sakowa ya zo ya rarrashe shi. Ya haƙuri, ashe annabi yana kula da masoyansa kenan. Annabi yana kulawa da masoyansa, ya Rasulullah muna ƙaunar ka. Sannan ya rarrashe shi sai ya shiru. Ya to yanzu ne kake so? Ya ce me aka ne ya saba ya Rasulullahi? Ya kana taka ne, kana yin tasbihi, ina jin ɗuminka, ina jin sanyin darajarka, ina jin ni'imarka. A kawo wani itacen a ce ba zan yi kuka ba a kanka? Sai ce to ga zaɓi. A kai ka wancan shingen za a dasa ka ka dawo dabino ɗanye kore shar mai ƴaƴa a ci gaba da rayuwa a duniya, ko kuma a binne ka a kai ka gidana aljanna, wanne kake so? Marwata da suka ce aka yi shiru da yi ga hankalin ka kenan. Da yake yana da hankali, radiyallahu anhu, akwai sutur da ba. Ya ce ya Rasulullahi na zaɓa kai da lahira je gidanka. Ka ga zaɓa. Da ba da haka ba yanzu ma wahalar da shi za yi. To shi wannan kuturin, to shi wani Islami nan ya ce ka samu labarin wannan kututturen dabino halilan da ya firari lahu ga manzon Allah, ka samu wannan labari? Shi hadisin ma ya ce wannan kututturen dabino ya yi kuka ne kamar yadda taguwa ko raƙuma in ta haihu an ɗauke ɗanta. In raƙuma ta haihu aka ɗauke ɗanta kuka take yi, kamar da ka san tinkiya ko akuya. Akuya ce mara haƙuri galibi. Tinkiya ta fi akuya haƙuri. Tinkiya ta fi akuya haƙuri ko? In ka ga ɗan akuya ta dinga bi tana kuka, kai ba zan zagi mu a nan akuya daban, tinkiya daban. In muka je wajen ku kamar shekaran jiya da muka je Zaria, in aka ce akuya ko da tinkiyar mai doguwar jela da gajeriyar da akuya suke sha. Kawai sai dai za su ba za su yi kaduwa. Ba arziki na kuwa kaduwa saboda shiga cikin mutanen Zaria. Saboda haka wato wannan a kututturen dabino ya yi kuka kamar yadda taguwa take kuka na ɗauke ɗanta. Yau ya ce ka ji wannan amsar hato. Na fata kana ganin gurin. Amsar hato. Kana da labarin bishiya ta zo gurin annabi? Ba fa bishiya ne ba, ja'at li da'awatihil ashjaru sajidatan tamshi ilaihi ala saqin bila qadam. Wani lokaci sai da aka ce idan muka tafi daji da manzon Allah in ya je zai karawul haja, Kawai sai na ga bishiyoyi sun zo sun kewaye manzon Allah. Shine ta zo tana mai rarrafe ita bishiya ɗin. A hakuwa. Amil kaffu min turbin tubidu aram rama. Mun ji maganar bishiyar ta zo gurin manzon Allah. Wannan ba ta ta muke, kowace tana da faɗi ko kuma tafin hannu. Kana da labarin an yi yaƙin Badar? Kana da labarin yaƙin Hunainu? To a yaƙin Hunainu, ko ce a yaƙin Badar da yaƙin Hunainu, kafiran suna da yawa. Wani mai yaban manzon Allah, Allah ya ji kansa, har Rabiu Usman Baba, yana cewa a ran yaƙin Badar da kafirai suka yi ƙungiya wajen su 1000 suka taho, suna da yawan tsiya. Sahabban ka ‘yan kaɗan, amma saboda ƙarfin zuciya kuka buga yaƙi ya zanto kai ne kan gaba. Abin da ya faru, manzo Allah dankar ƙasa ya watsa musu. Gaba ɗaya ƙasa ta shiga cikin idonsu. Sanan bature ya gano tiyagas. Sanan ya gano ta, ya san ido yana takaro, annabi ne fara nuna masa wannan. To haka aka yi a yaƙin Hunayn. Sai Allah ya ce wa ma ramaita iz ramaita walakin Allah rama. Yanzu kai ba larabcin Qur'ani ba ne wannan ake ma wannan larabcin. Ai ba za ka gane me Allah ya faɗa. Ta zo ma ramaita, ba mu kai jiba ba, ba ka kai jiba ba, iz ramaita, da kai kai jiba. To me kenan? Ba kai kai jifa ba, da kai kai jifa. Fa diddin bi diddin hayyara kalba wal lubba takillu kalami inda fi ilahina fa fi sawa'u muqsir wa aquran zi kazalika awsaful amin ya ɗauka awsafi min duna farqin wala mai. Wato Allah ne ya wakilci aikin manzon Allah. Ina man sau da yawa innal ladina yubayyi'unaka innama yubayyi'una Allah yadullahi. Zaka ja allazina amanu istajibu lillahi wa lirrasuli idza da'akum wallahu wa rasuluhu ahaqqu an yurduhu. To dai ta misali ya kama wannan jifan da aka yi da hannu tabidu da ta halakar da aram rama gayyar kafirai. Duk wannan su kaji a cikin mu'jizozin manzon Allah. Am sunnatul garra, ko kuma sunnar Manzon Allah. Sunna, abin da ake nema a sunna, ka aikata aikin da aka yi a gaban manzon Allah, sunna ce ta qaririya. Aikin da annabi ya yi, in dai ba personality ne na annabi ba, wato an keɓance annabi da wannan, to sunna ce ka aikata ta. Sannan kuma umarninsa ko da bai yi ba. Wannan shi ake kira istilahin sunna abu uku. Aikinsa, umarninsa ya yi, shirunsa. In annabi ya shiru, shi kenan abu ya tabbata. Annabi in aka yi abu a gabansa ya shiru, shi kenan. Kamar yadda mutanen Habasha suka zo suka yi wasan sallah a gidansa, suka yi murna, suka yi kaɗa kayan kaɗawa, suka yi yabo, da ya shiru shi kenan. An ɗaga sai da Aisha ma yi ta kalla. Yawa. Wasu su ta to a kai ne kake ganin a'a, amma da dukkanin ƙoƙarinka a ƙasan daular Usmaniya ne. Ka kula da sarakan daular Usmaniya, ran da za a hawan ƙaramin sallah ko hawan idi ko hawan daushe ko hawan nasarawa ko hawan kwanisau. Da Allah sarkin musulunci ya tau ka da musulmi ne wannan sarkin in kana Kano kai ne ƙasar musulmi ne, ba masu gangi ba masu gara, to sarki ya kore su ma. A sallah ce musulunci ya dada a taɓa karatu, a taɓa ɗan wannan karatu. Sarakai ne kuma malamai kuma da izini na Sheikh Usman bin Fodi. A lokacin da za ko an ba ne sau akwai masu gangi ko ba masu gangi, akwai masu liman girki, akwai masu takwale, akwai masu kalangu. Ana yi kan latu latu ne kalangun kin ba ko ina gida nake ya garan ta ba ai ya rasu ai ko latu ne kalangun kin ba sarkin kiɗan mata an bago ko ba dan kiɗa ba da kai wali ko yanzu ma wali maka ɗari ai ban manta da ko kan ina ɗan gogo zan gaya ma wanda ya ce ai in duk ba faɗa haka ba ai ba zan gogo ba wancan ai ban ma zan gogo ba ai ni kenan ma ban faɗa in ban faɗa abin da ko ba shi ba ne. To Allah ya ji kansu, Allah ya gafarta musu. To saboda haka.
Haka dai a gurguje yana gaya mana mu'ujizozin manzon Allah ne, amin sunnatul garra, ko sunnar Manzon Allah mai haske wacce tasta'sibul ahwa. Sunnan nan ta tuttumɓuke ahwa, san zuciya. Eh, to a gurguje ce a tilka an tasbu yawma taqaddar wa sa'du kullun nas. Wannan da muka gaya ma tun daga farko ɗin nan, wai waɗannan su suka fi ɗaukar hankalinka? An tasbu yawma taqaddar wa sa'du kullun, ko ranar da kowa zai yi tsuru tsuru, yau mai firin lumar, ranar ƙarshe kenan da ke final. In ɗan wuce ya tafi wuta, shi kenan abu ya lalace. Mu muna aljanna alfarmar manzon Allah. Yau mai firul mar'u min akhihi wa ummihi wa abihi, ko fa kaifa tattaquna in kafartum yawma yaj'alu rijala shiba. To kowanne rana da kowa to la ba sa mala uku wa awwal tauhidin wa awwal qa'imin wa awwal mawsulin ila al-haqqi wali. Godiya miki. Amin afirka an tasbu wa mataqadar wasa'il kullum. Wai wannan shi ya fi burge ka ko fa ɗauka hankalinka a cikin mu'jizar manzon Allah, ko kuma ranar da kowa zai ta kansa, uwa tana ta kanta, uba yana ta kansa, ɗa yana ta kansa, kowa yau mai firin mar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi li kulli imri'in minhum yawma idhin sha'anu yughni. Yace wa kullun nasi wal mutafal ma'awa, annabi ne makoma. To ya ce wala hasana lil ayat, ya ce wallahi a mu'jizar manzon Allah ba iyaka, mu'jizar annabi ba ta da iyaka. Allah gafarta malam. Siyani duk ɗaya ne, baƙin daƙiƙi ne kai za ka faɗi annabi, faɗi abin da ka sani, shi ma malam ɗin ba zai iya kai ƙarshe. Shi ake kira baƙinu. Larabawa suna buga misali da daƙiƙin mutum baƙinu. In dai kai balarabe ya ce da kai baƙinu, yana nufin daƙiƙi kawai, ba wai baƙinu na asali ba, tunda an gama da wancan. Kamar ba Hausa ne ya ce kifan gafiyar baidu, ai yanzu baidin nan ko ya mutu ko yana nan, in dai mutum ya ɓata makatantan za a ce kifan gafiyar baidu. To shi ma baƙinu da ƙiƙi ne, soko ne. Larabawa suna buga misali da shi, zuwa yi kasuwa ya siyo barewa da dirhami 11, ya riƙe ta, kuma da suke tafi guduwa za ta. Sai wasu suka ce baƙilu, nawa ka sai bare wannan, nawa ka sayo ta? An gani igiyar da yake riƙe da barewa sai ya haka, kaga ya riƙe da wannan kenan. Sai kuma ya saki ɗaya hannun ya haka, ka gane? To ya riƙe ta da nan, da ya riƙe ta da baki, ita barewa. To maimakon ya ce dirhami 11, ya haka, ya haka, da ya saki biyar a nan, da ya saki biyar a wannan, ya saki biyar a nan, sai ya dallo harshensa, wai a haɗa da harshe, sai barewa ta gudu. To shi sa amin shahu Islami ce kaga a waɗannan mu'jizozi da kaje mun faɗa, kakkai tsammanin iyakar su kenan. Fala hasara lil ayati, a mu'jizar manzon Allah ba su da iyaka. Siya ne da ɗaya ne, baƙilu da baƙilu wa usun da kuma usu ɗan sa'ida, shi wani mutum da ya rasu a uwan lissafi. Manzo Allah ya ce ina fata usu ɗan sa'ida ranar kiyama Allah zai dube shi, tashe shi al'umma mai zaman kansa saboda ƙwaƙwalwarsa. To da usu ɗin da baƙilu, in dai a maganar a ce an gama mu'jizar manzon Allah ne, duk matsayin su ɗaya, da wanda ya da yawa da wanda ya kaɗan. Inda mai miliyan ya tsaya ɗayan wani ci, kamar motar gidan zuciya tana fesa gudu, cikin wannan mota ta gidan zu akwai barewa a ciki, akwai zomo, kuma akwai kunkuru, kuma akwai wahainiya. Mota tana fesa gudu, waye zai wani goro? Barewa na ce kunkuru gori ne? Ai ba su to. Saboda haka a gurin lamarin manzon Allah, duk wanda ya shiga fagen zai samu rabansa. Shi ne wa kusu mina bahar amdahi rahawa, za mu bar kogin manzon Allah mai faɗi da mai fasaha da wanda ba shi da fasaha. Sauran minti ɗaya. Yawa, A iya raba abincin yanzu. Mu raba. Mu ci gaba da rera diwani. Alaika salatullah, alaika salamullah.
عليك صلاة الله، عليك سلام
Allah, alaika salatullah, alaika salamullah.
عليك صلاة الله، عليك سلام الله.
Alaika salatullah, alaika salamullah.
عليك صلاة الله، عليك سلام الله.
عليه صلاة الله ثم سلامه أسير إلى المولى ونقول كيتوا.
عليك صلاة الله، عليك سلام الله.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى درة الله.
عليك صلاة الله، عليك سلام الله.
عليه صلاة الله ثم سلامه ألوذ لخير الخلق في الجار والنجوى.
عليك صلاة الله، عليك سلام الله.
عليه صلاة الله ثم سلامه فينقاد للمامون ويكشف البلوى.
عليك صلاة الله، عليك سلام الله.
عليه صلاة الله ثم سلامه أقول لديني تلك القدوة القصوى.
الله الله، عليك صلاة الله، عليك سلام الله.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة وتسليم على ركب الأسوى.
عليك صلاة الله، عليك سلام الله.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة وتسليم تدر بها الأنوار.
الله الله، عليك صلاة الله، عليك سلام الله.
ضعيف حقير مذنب جاء شاكيا أتاك رسول الله للمدح حاكيا.
الله الله، عليك صلاة الله، عليك سلام الله.
ضعيف حقير مذنب جاء شاكيا أتاك رسول الله للمدح حاكيا.
الله الله، عليك صلاة الله، عليك سلام الله.
وقد يقبلن خير الورى لك شافي أنه كل وقت أم ينير المعاليا.
الله الله، عليك صلاة الله، عليك سلام الله.
وإني وراء السائرين وأرتدي تذكر خير الخلق منه أمانيا.
عليك صلاة الله، عليك سلام الله.
ولم أتزور غير دعوى محبة ولا أمل يأتي بصدق مقاليا.
عليك صلاة الله، عليك سلام الله.
ولم أتزور غير دعوى محبة ولا أمل يأتي بصدق مقاليا.
عليك صلاة الله، عليك سلام الله.
وقربتني حتى تدعر فلا أرى سوى المصطفى الهادي يبارك حاليا.
لا ترى عليك صلاة الله، عليك سلام الله.
أجرني من نفس أراها خبيثة فكل زمان ما تصوم رداليا.
عليك صلاة الله، عليك سلام الله.
أجرني من نفس أراها خبيثة فكل زمان ما تصوم رداليا.
عليك صلاة الله، عليك سلام الله.
فتنقذني من شومها لا تضرني قبائلها من ذكرها جلائيا.
عليك صلاة الله، عليك سلام الله.
عليه صلاة الله ثم سلامه تهيئ لي لقي الأمين إماميا.
إمامي، عليك صلاة الله، عليك سلام الله.
الله عليه مع الآل الكرام وصحبه صلاة وتسليم مدى باقيا.
عليك صلاة الله، عليك سلام الله.
محمد صلى الله إليك هدياتا.
محمد صلى الله إليك هديات.
الله محمد صلى الله إليك هدياتا.
محمد صلى الله إليك هديات.
الله علم على البحر المحيط وتروك.
محمد صلى الله إليك هديات.
لا سوائي لا تلقي زمان لمن شاكا.
محمد صلى الله إليك هديات.
فأني Allah ya daha Muhammadan.
محمد صلى الله إليك
Ya ta Muhammad sallallahu ilaika hadiyata.
محمد صلى الله إليك
Ya da kai na kafara wa ilahu abin bauta.
محمد صلى الله إليك
Ya ta ilahu na koro kanin ka fahimta ta.
محمد صلى الله إليك
Allah wahaba haza ƙarni aminu kanin fata.
محمد صلى الله إليك
Ya ta gafuru ka gafarta wa baba da babata.
محمد صلى الله إليك
Ya ta bijahi rasulillah Muhammadu hujjata.
محمد صلى الله إليك
Alhamdulillah, masu kallon mu wanda suke sauraron mu a inda suka mun yi wannan majalisi ne a garin mu, garin Gwaggo. Kukan gan mu mu je can, mu je can, mu je can, mu je can. To yau a gida muka zo mahaifan mu, wanda muna roƙa wannan gari Allah ya ƙara masa albarka, Allah ya ƙara wannan ƙaramar hukuma albarka, Allah ya ƙara jihar Kano albarka, Allah ya ƙara wa Najeriya albarka, sauran ƙasashen musulunci wanda suke mana kyakkyawan zato, suke gayyatar mu al'amarin manzo Allah a tattauna abubuwa mabambanta daban-daban, suke mana kyakkyawan zato, Allah ya saka musu da alheri. Kuma zan yi amfani da wannan dama ga duk waɗanda suka samu dama, gobe ne muke zaunawa a cikin tudun wada ta Gombe, amma ba a wajabta wa kowa ba, duk wanda bai samu dama ba ya mana kyakkyawan fata. Kuma wani babban alfahari da godiyar Allah da zamu kasancewa mu ƴaƴanku, wannan maulidi da muke yin sa da rana ake yi daga ƙarfe 10 na safe zuwa ƙarfe 6. Waɗanda suke zuwa suna ganin falala da Allah ya mana, muna godiya. Ba dan mun isa ba. Kano gari ne na bayin Allah, garin waliyai, garin komai na alhairi. Amma a wannan taro Allah ya ara mana lokaci, akan yi taron da in dai ba na dare da ake a gidan manyan gidanai ba, babu yadda ake taruwa irin wannan zawiyar tamu. Kuma duk alhairin nan daga wannan gari ya tafi. Saboda haka Allah ya ƙara mana albarka, Allah ya saka muku da alheri. Liman Mala Yakubu, Allah ya ji kansa, Allah ya masa rahama, Allah ya gafarta magabatansa, Allah ya gafara ga waɗanda aka rasa su a wannan gidan, waɗanda aka haife su ke kai wa hayati, Allah ya musu albarka. Duk wanda ya zo wannan guri Allah ya biya muradinsa, Allah ya biya muradinsa a kuma sayyidina Rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Zan miƙa abin magana ga mai gayya mai aiki na haɗuwa ta kusa sai ta yaushe ne za a zauna a nasara? Ran Talata za a zauna a nasara? To na doka ba Laraba, to duka an ji mu kuma gobe Lahadi. Yawwa, to alhamdulillah, Sheikh Man Sani godiya mashi.
To alhamdulillah, alhamdulillah, dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah madaukakin sarki wanda ya kawo ƙarshen wannan majalisi mai albarka. Muna godiya da fatan alkhairi da babban shehin mu, Shehu Malam Aminu mai diwani, wanda ya zo karanta mana diwani. Muna godiya ƙwarai da gaske, Allah ya saka da alkhairi. Akwai mutane baƙi da suka zo daga gurare daban-daban, ba za a ce ya wane da wane da wane ba. Amma da dukkan nan muna kowa fatan alkhairi, Allah ya saka mutane kowa da alkhairi. Akwai da suka zo daga Alhariri, akwai mutanen Kera, akwai mutanen Kasuwa, akwai Daurawa da ainihin jagora Malam Abdulkarim Nasara. Dukkan su da sauran limamai da suka zo daga Daga,